Masu aure, ku ringa encouraging matanku su ringa samun hutu. Ku ringa tunasar da su su ringa hutawa. Haka kuma mata masu aure, ku kuma ku ringa encouraging mazajen ku su ma su ringa kwantar da hankalinsu, su bar yawan yin tunani. Sai ku ga mutum lahiyar shi lau, rana guda an tashi ya samu mutuwar rabin jiki ko ɓarayin jiki. Mata rana guda sai a ce tana da low blood pressure, wani lokacin sai ku ga tana da high blood pressure, wani lokacin kuma wasu mazan kawai sai dai ku ga sun faɗi. Mata da miji su haɗa kansu su taimaki junansu. Muddin kika lura mijinki na da yawan shiga tunani, to ke ma ki ɗauki hanyoyi da kika san cewa za a samu a kwantar mishi da hankali. Muddin ka lura cewa matarka ta fara yawan faɗa kullum, ta fara lalacewa, ta fara zama wani abu daban, ba ta samun hutu, to dan Allah a samu a san yadda za a ɗan samun mata hutu. Yana da matuƙar mahimmanci mata da miji su haɗa kansu su ringa taimakon junansu. In kin ga hidima ta mashi yawa, ya samu ya ringa hutawa, a ringa yin abubuwa da za su ringa natsan mishi da hankali, kwantar mishi da hankali, a ringa bashi lokaci yana hutawa. Sannan kuma kai ma namiji, kaga abubuwa sun ma matarka yawa, a ɗan rage mata wannan nauyin, a ɗan tursasa mata ta je asibiti ta duba kanta, ta ɗan samu lokaci kankani tana hutawa. In kuna yin haka, za ku ga ya ƙara muku danƙon zumunci, ya ƙara muku soyayya, za ku kuma ya gyara aurenku. A kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.